الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به، فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون، فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه. ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka muna ƙara yi Allah godiya da sake dawo da mu a wannan majalisi na karatun littafin sa mai girma mabuwayi a cikin wannan dare na 13, yayin da azumin mu yake 12, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1446, wanda a yi sai can zuwa wani lokaci kafin ila kammala. Na'am.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Na'am. To wannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala Ya ci gaba da bayyana mana cewa masallatai waɗanda da muka sani ginanne ko kuma masallatai wayanda su wuraren sallah ne, su ne gaɓoɓi. Ana fassara wannan masallatai wurin sujuda ko kuma masallatai ginannu. To kowane daga cikinsu ba a haɗa Allah da kowa a cikinsu. In wannan ginannen masallacin ko masallatai ire-irensu da manyansu da ƙanana na Allah ne, shi adda abinai, to babu wanda zai kira wani a cikin wannan wuri wanda ba Allah ba. Ma'ana ba aikin da za a yi cikin sai na Allah. Sai kuma abin da shari'a ta ce in an yi a ciki babu laifi, shari'a ta yarda a yi iri ne. To in dai harka ce ta Allah da manzon shi, to babu laifi a yi ta a masallaci. Amma abin da yake akwai shirka ko wani nau'in na shiririta a ciki, duka masallatai ba za a yi ba a ciki. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa annal masajida lillahi, kuma lallai su masallatai na Allah ne. Wa uhiya ilayya annal masajida mukhtassatun billah, su waɗannan masallatai sun keɓantu ga Allah, nashi ne. Qala Sa'id, qalat al-jinn, kaifa lana an na'tiya al-masjida wa nashhadu ma'aka as-salah wa nahnu na'un anka, fa nazalat. Sa'id yake cewa aljannu sun ce, yaya za a yi mu zo mu yi sallah a masallatai tare da kai alhalin muna da nisa kuma ba fahimtar mu ake yi ba? To shi ne sai Allah ya saukar da wannan aya. Fassara ta farko kenan. Ta biyu, wakila almasajid kullu buqa, kullu buqa, kowanne bigire, li'anna al-arda kullaha masjidun, saboda ƙasa baki ɗayanta ko ina masallaci ne, ko ina masallaci. Saboda haka duk inda za ka yi sallah, to wannan zai yi amsa wurin sallah masallaci. Da waɗanda da an ka gina, da waɗanda hili can inda ko a daji, a gonarka, ko a kan hanya ana tafiya, duk inda za ku zo ku tsaya ku yi sallah, an gina shi ko ba a gina shi ba, wannan masallaci. To shi ne da sun kai wannan magana, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan, ana ba su labarin dai masallatai na Allah. Sannan a can can kafin Allah ta'ala shi aiko Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, masallaci mai alfarma Ka'aba an cika ta da gumaka. Wannan ɗakin da kuka gani, wajen gunki ko wata sura da an kai daga cikin ababen da masu bauta suke bauta mawa sun kai 360, kamar yadda tarihi yake tabbatarwa, kuma suna nan. So wa'annan duk ba su cancanta a aje su, don wannan wuri masallacin Allah ne.
Saboda haka ba a aje wani abin da ba na Allah ba ce, kuma ba a zuwa a bauta ma wani a cikin masallacin Allah, a bauta ma wani ba Allah, duk baya. Saboda shi ne da zuwa tahiya ta yi tahiya, sai aka zo aka ruguza duk wayannan. Lokacin da musulunci ya samu tsayuwa da ƙafafunsa ya tsaya, sai aka kakkaɓe duk wayannan sharar, aka yi waje da su, aka tsabtace ɗakin Allah, aka tsabtace masallacin Allah ta'ala. Babu wani abin da ake ajiyewa da ake bauta ba Allah ba ce. Wannan yana ƙara tabbatar muna da matsayin masallaci. Masallaci na Allah ne. Saboda haka in ka yi masallaci ma, to tun farko ka san masallacin da ka yi na Allah, Allah ka yi mawa. Don kada wata rana ka ce masallacin ka ne, a ba wani ka bane. In ni ka yi shi, ka yi na shi don Allah, a je na Allah zo su yi sallah a ciki, to shi kenan masallaci na Allah. To bai kore masallaci ya zama na Allah ba don an ce mai an yi mai suna, bai tayar da shi daga zama na Allah. Kuma an ce masallacin Shehu, masallacin Bello, masallacin Shehu Abubakar Gumi, masallacin kaza, masallacin kaza, an yi musu suna don su yi sauƙin ganewa. Masjidus Sahaba, duk wannan an bayyana su yadda za a gane. Da an ce masjidus Sahaba an gane masallacin da ake, da an ce masallacin Shehu an gane, an ce na Bello an gane, na Isa Mai Kware an gane. Eh? Masjidu Quba, masjidin Nabi, masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duka an gane. Amma dai masallatai na Allah, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Kada ku kira, ma'ana kar ku bauta ma kowa tare da Allah a cikin su. Ko kuma kamar yadda hadisi ya tabbata, Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum, an umarce ni da in yi sujuda akan ƙasusuwa guda bakwai. Sai ya fara ya azo hannu daga goshi ne ya jayo har goshi. Gaba ta ɗaya kenan. Gaba ta farko kenan, in ka tayi za ka yi sujuda, goshinka zai hau ƙasar ko shimfiɗar, kuma har da hanci sai ya taɓa. Ba kamar yadda za a ga wata sallah da wato wasu suke wani goshi ne kaɗai zai haɗa, kuma ko goshin can can zuwa har sai su ma ta shigo ciki, kamar kafawa da ya kai yana ƙaho, kamar ya ƙaho goshin. Don haka hanci bai taɓa ƙasar. To da hanci, har hanci sai ya taɓa. Na farko. Na biyu, sannan waɗanga tafuna ga su, su ma suna a ƙasa ko kan shimfiɗa ko da duma ce ko tabarma ko menene da kake sallah a kansu, in ma tayis ne ko menene, ya zama su ma suna shimfiɗa a ƙasa, ba kamar yadda waɗansu suka yi ba, sai a ga mutum ya haɗa ya marota haka. Kuma da ya taso, musamman in ƙasa ta, duk tashin da yau daga sujuda sai ya yi haka, sai ya shahe. Sannan in ya koma, in ya taso kuma sai ya kakkaɓe. A'a, an yi abin da bai kama da yan warge-warge ba. Wala Allah kini saboda ya yi wanka ne ya ɗan shawo mai ne, bai son shi taɓa ƙasa, ko kuma wani yana da yan koyon koyo haka. Dukkaninsu sai sun tafi, kuma haka za a buɗe su, kuma suna dubin alƙibla.
Gaba yanzu nan da wanga da wanga sun zama uku kenan ko? Sai gwiwoyinka, gwiwoyi su ma suna kafe a ƙasa. Sannan dugaduganka ko kuma takonka shi ma yana kahe, manyan yatsunka suna kafe, suna kuma dubin alƙibla. Ba wai za ka yi sujuda ba faruttan sun komo baya haka, a kafa su ake kafa su kuma suna dubin alƙibla. Ga wanda yake yana da lahiyayyen kafa, akwai wanda kafar su wato ba ta da lahiya, ba za su iya yin haka ba, to babu matsala. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dora wa rai sai abin da take iya. Duk abin da hakikatan baka iya shi, to baka da laifi. Amma dai ka yi ƙoƙari duk abin da kake iya yi da an ka ce ka yi, to ka kiyaye. Duk suna cikin harkokin sallah. Waɗannan ƙasusuwan su a guda bakwai, annabi ya ce an umarce ni da in yi sujuda a kansu. Don haka duk wanda ya zo mai sujuda, ko sallar nafila ko ta farilla, ko wace sallah ce, in dai sallah ce ma'abuciyar ruku'i, ma'abuciyar sujuda, to a kansu ake so ka yi sujuda. Ba za ka ɗauke su ba, ba za su taɓa ƙasa ba. In ka san akwai wanda shi in ya tafi wurin sujuda, hortukan ma ɗage su ya kai daga can. Duk wannan dai kurakurai ne wanda ya kamata masu sallah su kiyaye da su. Allah ya sa mu gane. Sai
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Na'am. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada. Kuma yadda al'amari yake, lokacin da bawan Allah nan, wa huwa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya tsayu, ya da'uhu, yana bauta ma ubangijinsa, ay ya da'ullaha wa ya'budu, yana kiran Allah yana bauta masa. Wa zalika bi badani nakhla kama ta kaddama, a can rafin nan inda aljannu sun ka isko shi yana yin sallar asuba ko yana sallah, suka saurari karatun da yake na alƙur'ani. Wannan kadu ya kununa alaihi libada, sun zamo su zamo kamar wato kahu a kan shi, wani ya hau wani bisa kan, sun lulluɓe shi ma'ana. Ai kadal jinnu yakununa ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam libadan, sun kasance gare shi kaman kafu, kaman ka azama jakin ka, ka ɗauko hida ka aza bisa bai ne, sannan ka kawo ɗan kawo ka aza, sannan ka kawo wannan manyan ka aza, sannan ka daure. To sun kusa su yi mashi haka nan, sun kusa su mai haka nan. A mutarakimina min izdihamihim alaihi li sama'il qur'ani min, saboda sauraron karatun alqur'ani da yake. Wakila al-murad, aka ce a banda waccan magana, abin nuhi nan talabbadat al-insu wal jinna ala hadha al-amr liyutfi'uhu fa aba Allah illa an yansurahu wa yutimma nurahu. Ba aka ce a fassara ta biyu cewa a'a, mutane dai ne da aljannu waɗanda yake su kafurci ne yake tare da su, su imani ba, sun taho an yi dandazo a gewaye annabi sallallahu alaihi wasallam saboda a halaka shi, wannan hasken musulunci a bice shi. To Allah shi ko yaki lalle sai ya cika hasken wannan addini, ko da mushrikai da kafirai ba su so, sai Allah ya tabbatar da haka. Sai Allah ya tabbatar da haka.
To ko dai wa'ancan ko wa'annan. Idan waɗancan ne, to ga dalilin da ya kawo su, shine su saurari Alƙur'ani saboda suna jin daɗin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantawa na Alƙur'ani. Sun gaskanta shi gaskantawa, sun yi imani da shi imani na kai tsaye, kuma ba su yi wata wata ba, aiki sun ka ci gaba da. To haka ake so. Lokacin da ka ji gaskiya ta kama ka, to ka yarda da ita kuma ka gode wa Allah. Sannan kana ɗagawa daga nan inda ka fahimce ta, in ka ga wani ya saba mata, kira shi da hikima. Kada ka gwada mai a yanzu kai kaza, yanzu gashi shi kuma yanzu ka maishe shi wani mutum, shi bai san ko bai, shi na ganin kana son kamar nan ka walakanta shi. To ba haka, a kira shi da harshe mai laushi da kalmomi na fahimta, ka gwada mai ila abokinka ne ko ɗan uwanka ne. Yanzu kuma gashi yanzu ka zo ka saurari wa'azi, kuma ga wani aiki da ya bayyana, to sai ka yi sa hikima. In za ka iya zauna da shi kai kaɗai, ka zauna da shi ka ja hankalinsa, kamar yadda aljannun can sun kai. Da tashi daga wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka koma da inda yan uwansu, suka ci gaba da bayyana musu abin da sun ka ji da kuma kiransu zuwa ga imani da wannan manzo da kuma wannan Qur'ani da sun ka ji, sun imani da shi kuma su ci gaba da aiki. Sai mi kuma?
قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Na'am. Qul inna ma ad'u rabbi wa la ushriku bihi ahada. Qul kace innama ad'u rabbi. Kadai abin sani ina kira ne na Ubangiji na, ai a gudu ina bauta ma Ubangiji na. Ina yin wannan sallah saboda shi nake, abin da nake karanta nashi ne. Wala ushriku bihi ahada, kuma bani tara wani da shi Allah ɗin nan min kalki, ba wani daga cikin abin da halittarsa da nake haɗawa da bautar Allah da shi a cikin banyin wannan. Sababin nuzuliha anna kuffara Quraish qalu lin nabi sallallahu alaihi wa sallam innaka ji'ta bi amrin azim. Dalilin sauka wannan aya, wato kafiran Qurayshawa sun ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, lalle kai kan ka zo da wani al'amari mai girma, ka zo da wani abu mai girma. Illa girmansa, shin wani irin girma? Shin girman abu mai nauyi da ke neman ya ciratar da su daga abin da sun ka gada kakanni da uwaye na bautar gumaka, ko abu mai girma, girma na darajantawa? Wanne? Wa qad adaita nasa kullum. Yanzu kenan girman da suka gani, wato ba na suna fahimta alheri ya zo musu ba, ya kawo wani abin da zai gina ƙiyayya a tsakanin mutane, da aboki da aboki, da ɗa da mahaifi, da mata da miji, da yaro da mai gida ne. Yanzu ka kawo wani abin da yanzu za su tsaraka, za su bambanta. Lallai ka zaka da abu mai girma. Girma ba ƙaramin abu ba ne, bari shi, muna nan tare da kai, za mu taimaka ma duk inda ta kama, za mu taimaka ma. An bari wannan magana, barta cewa a bar komi a dawo ga bautar Allah ɗai. Wannan abu mai girma ne. Yanzu ya za mu iya barin malaman mu, shehunan mu, bar su kawai don ɗaya wannan magana da zan yi mana, ba mu tare da kowa, duk wa'in mu bar su? A bari wannan magana, in haka bar ta, muna nan tare da kai, za mu kuma baka duk gudunmuwar da ya kamata mu baka, za mu baka.
Zai bari? A ba zai bari. Don dai ba su sun kasa shi ba, wanda ya sa shi Allah ne ya san shi. Waɗanda sun ka yarda da abin da a gaskiya sun ka kama shi, sun san mai shi, don haka su ma ba za a hana su yin bauta Allah ne ba. Saboda haka al'adar gaskiya ke. Duk wanda ya gane gaskiya, duk inda za ka bugowa da shi, ka yi ƙoƙari ka buga. Shi na nan tun da ya gane gaskiya, Allah ya buɗe ƙirjinsa ya fahimtar da shi, to babu yadda za ka yi da shi illa kawai ka sa mai ido. In kana iya taya tare shi, ku tafi tare. In ba ka iya, to kama naka layi. Lakum dinukum waliya din. Kai ka je ka yi naka, shi kuma ka bari shi nashi. Kowa ya nashi. Akwai ranar da za a tantance wane ne akan gaskiya. In dai ba a tantance ba ne, to akwai ranar za ta zo. To shine.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Na'am. A ƙul, ka gaya masu, inni la amliku lakum darran wala rashada. Ni ba ni da mallakin wani abu gare ku da zan iya tunkuɗe muku cutar da za ta same ku ko kuma wanda kuke ciki. Ba ni da abin da zan iya muku cikinta. Wala rashada, kuma babu wani wato iko da an gare ni da zan kawo muku wani alkhairi. Ko guda baya hannuna, ko guda baya tare da ni. Shine ya ce la aqdiru an adfa ankum darra, ba ni iya tunkuɗe muku wata cuta da wata musiba da fari da ƙishirwa da yunwa da kaza da rashin lafiya da annoba, babu wanda nake iya tunkuɗe muku. Ban tunkuɗe muku guda. Wala asuqu ilaikum khairan fi dunya wal akhirah. Nan ma duniya ban iya ko guda daga cikin wayancan, balle an kai lahira. Balle lahira inda gaba ɗai wal amru lillah, dukkan al'amari gaba ɗai to na Allah, ba wanda yake da tacewa da nan sai shi. Tun da ran nan babu mai tacewa sai Allah, to sai dai wanda Allah ya ce ya ce da izinin Allah shi zai iya wani abu a nan. Amma in ba haka ba, kowa ya yi shiru, tashi tunanin ya za a yi shi samu tsira daga ainihin tsoro da tashin hankali na wannan yini. Saboda haka ba wai can ba, nan duniya ma ba abin da nake yi ba. Saboda haka kowa shi bi Allah, shi wa da an kace, shi tabbatar da ya yarda da Allah shi kaɗai ne abin bauta, kuma ya bauta ma Allah shi kaɗai kuma don Allah. Duk abin da zai yi ya zama zai yi shi ne don Allah. To na ga sakatare ya ɗan matso da ‘yan littattafai ne. Kenan za mu tsaya ne? To, mun kawo wani tsayi ko? To za mu tsaya a nan don tabbatar da abin da an ka ba mu bayani kwana biyu cewa yau za a yi, da kuma kayan mu fara karatu an tunatar. Saboda haka za mu dakata a nan da fatan insha Allah abin da za mu yi ko wanda muka gabatar da karatu ya daidai da abin Allah yake so, kuma muna roƙon ya ba mu lada, ya arzuta mu da kiyaye inda muka yi kurakurai, kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala wato ya mana gafara. Na'am.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Amma wa ƴan uwan musulmi, muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga dama da ya ba mu da kuma samun ainihin halarta ko ganin a yau Wannan rana mai muhimmanci da muke da gaskiya na Ramadan, kowane lokacin da aka kirkiro wannan al'amari na sa wata rana wadda bayan ainihin kwamitin jama'a ke tare da shi a wannan suna yayi mawadatan mu wurare da dama, inda aka amso taimako a gare su domin gudanar da al'amura na shekara da kuma sha'anin da ya shafi marayu da kuma wasu abubuwa, wasu ayyuka manya da wannan ƙungiya take gudanarwa, da kuma ainihin al'amuran da muke samun neman taimakonmu da ake ainihin nema daga gare mu a jiha da dai sauran al'amura waɗanda ke gudana. Bayan wannan, mun sani cewa mukan yi amfani da wannan dama wata mu keɓe wata rana mai muhimmanci wadda za mu zo filin da muke gabatar da wannan muhimmin aiki, wato tafsiri na wannan wata na Ramadana, domin mu buɗe wata gidauniya ko kuma mu shinhiɗa wata tabarma ko mu yi yawo da wani kwargo wanda yake da ƙarfin abu mai yawa da wanda yake da ƙarfin kaɗan da wanda ma baya da ya yi addu'a. Mu taru dukkaninmu, kowa ya sa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kore masa a cikin wannan kwargon, mu yi tarayya a cikin lada. Bisa ga wannan, ina so in yi amfani da wannan dama in faɗa ma 'yan uwa cewa abin da sun ka sani ne cewa yau Allah tabaraka wa ta'ala ya kama wannan ranar wadda gidauniya ce ta gama gari, a ma'ana wanda ya isa a kai mai takarda ko a bishi ya ainihin ƙara bayarwa, wanda ma ba haka ba shi ma mai taro, mai sisi, mai kwabo har mai miliyan 1. Sai mu yi haƙuri ko kuma mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan dama sai mu tumbuce waccan gidauniya da ta already gaskiyar magana ta yi kusa ta cika. Ba tare da ainihin doguwar gabatarwa ba, ina so in yi amfani da wannan dama in sanar da